Duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkamu da kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanunsu. A cikin labaran namu za ku cewa gwamnati ta lashe amanta kan dawowar jiragen Emirates. A gefe guda kuwa, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce za ta kawo wa Najeriya ɗaukin dala biliyan 2.5 don yaƙi da yunwa. Har yau za ku cewa matsin lambar 'yan bindiga ya sanya wasu al'umma a jihar Sokoto yin hijira zuwa jamhuriyar Nijar da wasu ƙauyukan Najeriya. Idan muka tsallaka ƙetare kuwa, magajin garin Darna ya ce mutanen da suka mutu a ambaliyar Libya za su kai wato 20,000. A labarin wasanni kuwa, Sancho zai koma atisaye shi kaɗai ba tare da 'yan wasan Man United ba. To kanin labaran namu kenan, yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni Hadiza Ahmad Hassan. Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya bayyana muradin gwamnatin Bola Tinubu na ƙara zurfafa dangantakar da ke tsakanin ƙasashen biyu da jamhuriyar Cuba. Shugaban ya bayyana haka ne a lokacin da ya kai ziyarar ban girma ga mataimakin shugaban ƙasar Cuba Salvador Valdez Mesa a fadarsa da ke birnin Havana, gabanin taron kolin shugabannin ƙasashen G77 plus China da za a fara yau Juma'a. A cewar sanarwar da daraktan yaɗa labarai Olushola Abiola na ofishin mataimakin shugaban ƙasar ya fitar, ya ce Shettima ya bibiyi tarihin alaƙar Najeriya, Afirka da kuma Cuba, musamman ma irin taimakon da take baiwa Afirka ta Kudu. Ya ƙara da cewa Najeriya tana matuƙar girmama ƙasar Cuba, musamman irin sadaukarwar da take yi a nahiyar Afirka. A lokacin da yake bayyana dangantakar da ke tsakanin ƙasashen biyu, Kashim Shettima ya jaddada buƙatar sake ƙulla alaƙa a nan gaba. Yana mai cewa dangantakar su ta yi kyau sosai a cikin shekarun da suka gabata, kuma wannan dangantakar tana buƙatar ƙarfafawa da kuma ƙara ɗaukaka. Mataimakin shugaban ƙasar ya jaddada buƙatar gano damammaki a fannin kimiyya, fasaha da ƙere-ƙere da kuma ɓangaren noma, inda ya ƙara da isar da saƙo na musamman ga shugaban ƙasar Cuba, Miguel Diaz-Canel, daga shugaban ƙasa Bola Tinubu. Yana mai tabbatar masa da ƙudurin shugaban Tinubu na zurfafa alaƙarsu. A nasa jawabin, mataimakin shugaban ƙasar Cuba ya kasance cike da yabo ga rawar da Najeriya ke taka a Afirka da ma duniya baki ɗaya. Yana mai cewa Cuba ta ɗauki dangantakarta da Najeriya da muhimmanci, kuma tallafin da ake baiwa Afirka a shekarun da suka gabata ya samo asali ne saboda yadda Cuba ke ɗaukaka kanta a matsayin ƙasa ta Afirka. Ya bayyana shirin ƙasarsa na gano sabbin ɓangarorin haɗin gwiwa da Najeriya a fannonin kiwon lafiya da halittu da kuma ɓangaren noma. To gwamnatin tarayya ta ce zuwa yanzu babu ranar da kamfanin jiragen sama na Emirates da Etihad na ƙasar haɗaɗɗiyar daular Larabawa UAE za su ci gaba da aiki a Najeriya. Murna ta koma ciki ne bayan a ranar Alhamis gwamnatin ta ce bata kammala cimma yarjejeniyar da hukumomin UAE kan ƙaddamar da Najeriya da hukumomin ƙasar kan sufurin jiragen sama ba. Tun da farko bayan tattaunawar shugaba Bola Tinubu ranar Litinin da takwaransa na UAE Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan a birnin Abu Dhabi, hadimin shugaban ƙasar Najeriya Ajuri Ngelale ya ce shugabannin biyu sun cimma yarjejeniya mai cike da tarihi kan janye haramcin ba da bizar UAE ga matafiyan Najeriya. Ya ƙara da cewa kamfanonin jiragen Emirates da Etihad kuma za su ci gaba da aiki a Najeriya. Wata sanarwar gwamnatin UAE ta ce ita da Najeriya za su ci gaba da aiki domin ƙarfafa dangantakarsu da nufin cin moriyar damar da suke da ita a tsakaninsu. Amma kuma da yake magana a Abuja a wurin babban taron sufurin jiragen sama na Afirka, ministan sufurin jiragen saman Najeriya Festus Keyamo ya ce ba kammala cimma daidaito kan sharuɗan yarjejeniyar ba.
To hukumar samar da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya WFP ta alƙarwanta samar da dala biliyan 2.5 domin taimaka Najeriya wajen cimma burinta na yaƙi da yunwa da wadata al'umma da abinci a ƙasar. Daraktan hukumar a Najeriya, Mr. David Stevenson, ya bayyana haka lokacin da ya jagoranci ayarin jami'ansa don kai ziyara ga ministan jin ƙai da yaƙi da fatara, Dr. Betta Edu, a Abuja. Kamar dai yadda kamfanin dillancin labaran Najeriya wato NAN ya rawaito. Ya ce za a gudanar da shirin ne ta hanyar tallafawa ƙananan hukumomi wajen sayan abinci domin rabawa mabukata da kuma ba su tallafin kuɗi da na abinci kai tsaye. A cewar shi, don haka ne hukumar samar da abinci ta duniya za ta kashe dala biliyan 2.5 domin yaƙi da yunwa a Najeriya cikin shekaru 5 masu zuwa. Mr. Stevenson ya ce kuma hukumarsa ta ɗauki sunayen mutane miliyan 2.100 waɗanda za su ci gajiyar shirin, inda ya ƙara da bayyana fatan ci gaba da aiki kafaɗa da kafaɗa da ma'aikatar jin ƙai ta Najeriya domin cimma wannan buri. To a ɓangaren tsaro kuwa, al'ummomin wasu garuruwa a yankunan ƙananan hukumomin Gudu da Goronyo da ke jihar Sokoto na zaman ɗarɗar, inda wasu ke ƙauracewa a sakamakon matsin lambar 'yan bindiga. Wasu daga cikin mazauna yankin da lamarin ya shafa sun shaidawa BBC cewa wasu daga cikin al'ummar suna hijira zuwa ƙananan hukumomin da ke makwabtaka da su, yayin da wasu kuma ke ƙetarawa jamhuriyar Nijar domin tsira da rayukansu. Jama'ar sun ce 'yan bindigar na kai musu farmaki ba kakkautawa saboda taɓarɓarewar tsaro, inda a cikin kwanakin nan suka ce sun ɗauki wajen mako 2 suna kai musu hari a jere. Daga cikin hare-haren da barayin ke kai musu a baya-bayan nan, sun ce an yi kwanaki suna kwashe musu mutane tare da hallaka wasu a sama da ƙauyuka shida. Wani mutumin yankunan ya ce wannan halin da suke ciki ya sa wasu daga cikin jama'ar su ke tsallaka zuwa yankin jamhuriyar Nijar domin tsira da rayukansu, bayan waɗanda ke neman mafaka a wasu ƙauyukan Najeriya. Duk da cewa ba a rasa jami'an tsaro, to amma mutumin ya ce sun fi amfana da 'yan banga, waɗanda ya ce su ne suke zuwa dare da rana suna tsaya a kan hanya domin tabbatar musu da tsaro. Ya ce tabbas akwai sojoji da 'yan sanda, amma a zahirin gaskiya su 'yan bangan sun fi yi musu amfani. Game da zargin rashin jami'an tsaro isassu, kakakin rundunar 'yan sanda ta jihar Sokoto ASP Ahmed Rufa'i ya ce ba ko ina ne garuruwan suke kusa da Goronyo ba, saboda haka ba ko ina ne ake da 'yan sanda ba. Yana mai cewa duk da haka suna yin iya gwargwado, kana suna samun ƙarin taimako a wurin sojoji da 'yan bangar. To har waya a ɓangaren tsaron, rundunar 'yan sandan jihar Kebbi ta kama wasu motoci biyu da suke ɗauke da alburusai guda 7,500 masu rai da kuma sinkin tabar wiwi wanda kuɗin su ya haura naira miliyan 600. Kamfanin dillacin labaran Najeriya rawaito cewa ɗaya daga cikin motocin ta taho ne daga Ghana ta hanyar Togo da jamhuriyar Benin zuwa Najeriya. Yayin da mota ta biyu ta taso daga jamhuriyar Benin zuwa Najeriya, inda ta daki wasu shingayen binciken jami'an tsaro daban-daban. Da yake yi wa manema labarai ƙarin haske game da lamarin, kakakin rundunar 'yan sandar SP Nafiu Abubakar ya bayyana kamen a matsayin babban abu. Kakakin ya ce kwana 2 bayan kama wannan kaya, da misalin ƙarfe 9:30 na daren ranar 12 ga watan Satumba, tawagar jami'an tsaron kan iyaka ta kama wata babbar motar ɗaukan kaya mai ɗauke da harsashi 7,500 masu rai da busassun ganyen tabar wiwi guda 4,106. Ya ce an kama wani Abdulrazak Abola na yankin Iyana a jiya da ke Ibadan a jihar Oyo da kayan da suka kai sama da naira miliyan 300. To a labaran ƙetare kuwa, magajin garin Daina, wato garin da aka samu ambaliyar ruwa a ƙasar Libya, Abdulmumin Algaithi ya ce akwai fargabar yawan mutanen da suka mutu su kai tsakanin 18,000 zuwa 20,000. Algaithi ya shaidawa gidan talabijin na Al'arabiya mallakin ƙasar Saudiya cewa sun yi hasashen ne la'akari da yawan yankunan da ambaliyar ta shafa. Mahukunta dai sun ce ya zuwa yanzu adadin mutanen da suka ɓace sun kai 10,000. Garin dai ya yi kaca-kaca da tsummokara da kayan wasan yara da katakwaye da takalma da sauran tarkacen da ruwan ya koro daga gidajen jama'a. Bugu da ƙari, taɓo ya rurrufe tituna, sannan ya haƙo bishiyoyi da kuma lalata motoci, inda wasu da dama ta juya su ƙasansu ya koma sama. Mazauna garin na Dana dai Na cikin matsanancin buƙatar agajin gaggawa yayin da ma'aikatan ceto ke ci gaba da ƙoƙarin zaƙulo gawawwaki daga cikin taɓo. An fuskanci ambaliya ce da daren Lahadi a garin da yake gaɓar ruwa wanda galibi yake zama a bushe. An rawaito cewa dogayen gine-gine sun rubta da mutane a ciki lokacin da suke bacci. To a labarin wasanni kuwa, ɗan wasan gaba na Manchester United Jadon Sancho ba zai ci gaba da atisaye da sauran 'yan wasan club ɗin ba har sai an sasanta rikici tsakaninsa da koci Erik ten Hag. Ten Hag bai saka Sancho cikin tawagarsa da ta sha kashi a hannun Arsenal ba a farkon wannan watan, yana mai cewa ƙwazonsa bai kai wanda ake nema ba a wurin atisaye. Sancho mai shekaru 23 ya yi watsi da kalaman kocin, inda ya ce kawai ɗora masa laifi ake yi tsawon lokaci. Cikin wata sanarwa da ta fitar, United ta ce Sancho zai ci gaba da atisaye na musamman shi kaɗai ba tare da sauran 'yan wasa ba. Sanarwar ta ƙara da cewa an ɗauki matakin ne har sai an kammala binciken ladabtarwa. Lamarin Sancho na faruwa ne cikin mako ɗaya da wani ɗan wasan na United, Antony, ya fice daga sansaninta sakamakon zargin cin zarafi da tsohuwar abokiyar zamansa ta yi masa. A shekarar 2021 Sancho ya koma Man United daga Borussia Dortmund kan fam miliyan 73, sai dai bai taɓuka wani abin kirki ba tun bayan komawar tasa, inda ya ci ƙwallo tara kacal da kuma ba da shida a zira raga cikin wasa 58 da ya buga a Premier League. To duka duka da wannan rahoto na wasanni muka kawo ƙarshen labaran namu na yau, amma kafin mu yi sallama da ku, kada ku manta za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu ta kafafen sada zumunta da suka hada da Facebook, Instagram, YouTube da sauransu. Duka at Unity FM TV. To a madadin kowa da kowa, musamman Harun Umar da ya tace labaran, sai ni Hadiza Ahmad Hassan da na karanto nake cewa ku ci gaba da kasancewa da tashar haɗin kan al'umma Unity TV, murya cikin nazari. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.